Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Haka yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirinmu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Annasiha, wato Nasiha Foundation, ta ɗauki nauyin kawo muku. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun mu littafin Riyadul Muhtasibin, dausayi na masu umarni da kyakkyawan aiki su yi hani daga mummuna. Yau za mu ji hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hani, ya tsoratar, ya yi gyara ga limamai waɗanda suke tsawaita sallah sosai har mutanensu su ƙosa, har wani ma ya dinga kaucewa masallacin saboda tsananin tsawaitawa da ake yi. Kamar yadda muka ce, sallah tana da muhimmanci, don haka ba babba ba yaro, ba liman ba mamu, duk wanda ya ba daidai ba za a gyara mashi. Wannan shine tsari na Musulunci. Mun ji cewa wasu mamu a cikin sahu an musu gyara, wani mai sallah shi kadai musu salatu an mashi gyara, ga yanzu liman kancan kam za a mashi gyara a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala: inna rajulan qala: wallahi ya rasulullah, inni la ata'akhkharu an salati al-ghadati min ajli fulanin mimma yutilu bina. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في موعظة أشد غضبا منه يومئذ. ثم قال: إن منكم منفرين، فأيكم ما صلى بالناس فليتجوز، فإن فيهم الضعيف والكبير وذا الحاجة. رواه البخاري ومسلم واللفظ للبخاري. أبي مسعود رضي الله عنه yake cewa wani mutum ya ce: wallahi ya Rasulullah, ya rantsuwa ya ce, ya manzon Allah, ka gani, la ata'akhkharu an salati al-ghadati, ina ƙin zuwa masallaci sallah asuba, ko kuma ina jinkiri akan zuwanta saboda wani, min ajli fulan, saboda idan na ji shi zai bada sallah to na san zai tsawaita, mimma yutilu bina, saboda tsawaita mana da sallah da yake. Qala: fama ra'aytu rasulullah sallam fi maw'izatin ashaddu ghadaban minhu yawma idhin. Shi ban taɓa ganin manzon asam ya tashi yayi wa'azi, wa'azin da yayi fushi a ciki, irin fushin da yayi ranan bayan na faɗa mashi wannan magana, wannan wani mutum ya faɗa mashi wannan magana ba, in ji Abi Mas'ud al-Ansari al-Badri. Thumma qal, sannan ya ce, manzon ya ce bayan yayi faɗa: inna minkum munaffirin, daga cikinku akwai masu nisantar da mutane daga addini, masu koran mutane daga sallah, masu koran masu sallah. Ana so mutum ya zo ya yi sallah, ya samu sallah, ya samu ladan sallah. Fa ayyukum ma salla bin nas, duk wanda ya sallah da mutane cikin ku, fal ya tajawwaz, ya takaita sallan nan, ya yi ta daidai daidai. Fa inna fihim ad-da'if, daga cikin su akwai mai rauni, da ƙyar yake ɗagawa, da ƙyar yake tashi. Wal kabir, akwai wanda yake tsoho. Wa haja, akwai mai wata buƙata, bukatan nan kuwa ko ta bacci ce, ko buƙata ta zuwa ya je wani wuri ana jiran shi. Zaka ce, a to me ke nema ga sallah? Na'am, la shak ana so mutum ya tsayu, sannan tafi lada ita ce wadda ka tsawaita a cikinta. Amma idan kana kai kadai, domin manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum fa idza salla li nafsihi, a wani hadisin, idan mutum zai yi sallah shi kadai to ya tsawaita, fal yutawwil ma sha, saboda ba wani wanda ke bayan shi, ba alhakin da ke bayan shi, domin na haƙƙin jama'a ya kore wannan falala da mustahabbanci da ake so na tsawaita sallah. Na farko kenan. Sannan na biyu, ko kai ne kake da muƙaddata wannan dattijo ne ya tsufa, yana da yara da suke zuwa wajen shi su yi fira da shi, ko mahaifiya. Wannan idan ya shigo zai yi minti 20 ko 30 wajenta, amma duk bayan wallahi ayyuka ma ke gare ni, wallahi ina da alkawari, ina da abin nan, ɓarjan in tashi, ya dinga cika ta da cewa ha shi Wallahi ya yi latti, shi jama'a suna jiran shi, shi bai da lokaci. Aikin shi kenan, amma zai minti 20. Wannan ko iyaka ya zo ya yi minti 2, ya ce, "A mama, ina gajiya, gida?" Ya ba ta haƙuri, ya ba like haƙuri, zan fita sai na dawo insha Allah, ina nan tafi. Wani tafi jin daɗin mu'amalar shi, me yin wannan minti 2 ɗin ya tafi sai ya fi burge ta, saboda bai yi mata shakawa ba. Wannan shi ko da yaushe. So haka liman, ka bar mutane su bauta wa Allah suna cikin nishaɗi da jin daɗin kusanci ga Allah subhanahu ta'ala. Kada ya zan ka tsawaita sallar nan kana ganin kana jan su ne, kai kana jin daɗin ƙira'anka, kana jin daɗin tilawan da kake, amma su kuma suna jin nauyi, duk sun ƙagara, yana ce yana tunani yayi kaza, gashi gaban Ubangiji, amma zuciyar shi ba sallan take tunani ba, yana can yana tunani tunanin abubuwa da dama waɗanda yake so ya ka gama fit ya fita. So sai ya zama Allah subhanahu ta'ala yana so bawa ya fuskance shi da zuciyar shi gaba ɗaya. Lokacin da yake mai bauta ya zama shi kaɗai yake sawa a zuciyar shi, ba wani abu da yake sawa sai wannan ibada. So lokacin da kai liman ka ja lokaci, ka ja su daina fita da su fita daga cikin khushu'i, su koma suna tunanin irtibatat, wato alƙawuran su da abubuwan da suke da su a waje, har ya fitar da su daga ainihin ma'anan sallah da ganawa da ubangijin da ake buƙata. To shi yasa shari'a ta jira cewa ka yi musu sai su sai sai yadda za su fita suna jin nishaɗin, in an jima ma su dawo su ƙara bauta wa Allah, su tashi su yi nafila ma. Wani yana so ma in ka gama zai tashi ya ƙara wata nafila domin samun lada. Amma idan ka tsawaita ɗin sai ga yana gama fit ya fita. So gwara minti 2 masu nishaɗi da natsuwa da minti 50 waɗanda ake cike da ƙosawa da wato kukan cewa an ci lokaci, lokaci yayi. Wannan shine falsafa ta abin da yasa aka ce a shari'a ta zo da cewa liman ya tsaka ya taƙaita sallah, amma idan shi kaɗai ne ya tsawaita. So idan jama'an ka wanda kake jagoranci sun yadda suna jin daɗin sallan ta kai haka, a yi tsawonta ba komai. Dama buri shine su ji daɗin tsayuwa gaban Ubangiji, suna jin daɗi, suna nishaɗi, suna son sallan nan kada ta ƙare. Shi yasa aka ce maka, amma mafi yawa cikin jama'a sahun nan naka akwai da'if, akwai kabir, akwai dalhaja, akwai mai rauni, akwai tsoho, akwai kuma wanda yake wato yana da wata buƙata da yake so ya je ya aiwatar. Ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna hatsari na nisantar da mutane daga addini na hanyar guluwi, ƙetare iyaka da ɗaukan mutane a tsanani, a tsananta a cikin abubuwa ba tare da kula da halayensu ba. Don haka yana daga cikin abin da za a yi ihtisabi, kai malami, kai mai umarni da aikin kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, ka kira liman, ka jawo hankalin shi, ka nuna mashi muhimmancin ya takaita sallah, ba don yana aramma ya je ya zauna sai ya sauke wa mutane hizo ɗaya, biyu, uku yana sallah yana jawa. Ya bari idan ya je gida can a kiyamun laili ya hizo uku ɗin shi ya karanta. Manzon sallam a gida, duk da wannan sallan da yake, amma a gida yakan karanta a raka'a ɗaya, karanta Bakara, Nisa'i, Ali Imrana duk a raka'a ɗaya manzon sallam yayi. To wannan a tsakanin shi da Ubangiji shi da ya sai yana jin daɗi, shi ya ɗaukan ma kanshi, ba wanda ya ce yayi, don haka zai yi cikin nishaɗi. Amma idan ya zo cikin jama'a zai karanta musu surori waɗanda lokacin da suke nishaɗi suna jin daɗin idan ma ruku'i ka ina ma malam ya ƙara, ina ma liman ya ƙara mana. So haka ake so su fita suna cikin nishaɗin sallar, sun ji daɗinta. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Don haka yana da kyau mai yin ihtisabi ya ba wato sallah ta farilla muhimmanci sosai, kamar yadda muka ji manzo Allah sallallahu alaihi bai bar daidaita sahu ba, bai bar natsuwa a cikin sallah ba, bai bar limanci ba, duk wani abu sai da musulmi ya ihtisabi ya nuna gyara a ciki idan inda ya ga kuskure. To saboda muhimmancin sallah da darajarta da kimanta a wurin Allah subhanahu ta'ala, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Don haka yan uwa, a cikin wannan hadisin ya nuna mana cewa kuma ana iya fushi idan abu ya kasance mai girma wanda zai jawo ruguza maslaha babba. Shi wannan mai maslahan karatu, maslahan kanshi shi kuma maslahan rerawa, yana ganin yana kyautatawa a cikin addini, amma ɓannan da zai jawo na mutane su daina sallah asuba, su daina zuwa a sallah asuba, maimakon su zo cikin nishaɗi suna sau suna neman ladatta, mutum yana ji yana ganin ya bar lada Ta sallan jam'i a cikin sallan asuba, wanda za ta ba shi kariya, ta sa shi cikin wato kariya da kulawa ta Allah subhanahu ta'ala a yinin shi, ta sanya ya samu ladan wanda ya kiyamun laili gaba ɗaya, amma zai bar wannan saboda tsawaitawan sallah. Kun ga an nisantar da mutane ga addini, an hana musu falala mai girma. To da kai wannan gwara kai kaɗan da za su samu wannan ladan, kuma su haɗa da wannan kuma su samu ladan jam'i. Su da haka idan abu yana da girma, ɓannan shi tana da girma, ba laifi ba ne idan an kausasa murya a ciki saboda girman laifin, saboda girman kuskuren. Muna shan maimaita, musamman idan mutum ya sani ko kuma yana sane, mutum ne wanda za a iya yi wa haka, ba jahili ba ne. Har yau ila yau a cikin wannan hadisi za mu ga cewa manzon Allah sallallahu ya nuna a shari'a ana kula da haƙƙin wato wanda yake mai rauni a cikin al'amari. Kada ku ɗauki ku samari ne a masallaci, duk kuna da ƙarfi, a to don haka za ku dinga sallan ku ku ja duk abin da aka san zai cutar da al'umma, a ko da kuwa da ɗaga sauti ne, musamman cikin dare da zai iya kaiwa ya tada mutane ya hana su bacci. To ya kamata a ce a nisanci abin da zai cutar da wani. Maslahan ibada, a nemo maslaha, ana gabatar da toshe ɓanna fiye da nemo maslaha. To don haka toshe ɓannan nan tafi da ladar da zaka samu ta tsawaita sallah. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wannan shine darasin mu na yau. Tambayar mu ta wannan sati, a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalin limamai a tsawaita sallah. Me hikiman na cewa kada liman ya tsawaita sallah a cikin sallah? Mun yi wani bayani wanda ya sa yake nuna muhimmancin takaita sallah liman idan kuma ya yi sallah shi kadai ya yi. Muka ce akwai dalilin da ya sa haka, saboda mutane su yi sallah cikin me. Muna so ka amsa mana wannan. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.